Sauraron mu, kamar yadda muka muku alkawali, za mu muku haihai na musamman wanda ya danganci wato littafin da muke karanta na Matar So. Duk illahirin sirrukan da waɗanda muka faɗi da wanda muka sa labule ba mu zayyana ba, dukkaninsu za mu muku shi domin wato mata da dama suna buƙatar shi. A ta dalilin haka, wato masu sauraron mu, da fatan za ku biyo mu sau da ƙafa. Sirri na farko, wato uwar gida sai ki, wato kaya ne na ni'ima, na sa mace ni'ima, wanda idan tana amfani da su to mai gidanta ba dai shi ya nemi wata mace ba a waje. Sirri na farko shine ki samu kaza guda ta, wato kaza guda ɗaya, an yanka, an gama hige ta, kada ki yayyanka ta, wato ki mata irin gyaran nan da ake yi na roti kenan, wanda wuyan kaɗai ake yankawa. Wato in an miki gyaran roti na kazar, sai ki tsaga cikin kaɗan, wato ki kwashe duk ilahirin kayan cikin kazar, sai ki samu saiwar bagaruwa ki cusa a ciki. Bayan kin wanke kazar kenan cikinta, saiwar bagaruwa ita ce jijiyar uwar iccen bagaruwa kenan, za ki samu ki sa a cikin wannan kazar. Sai ki sa a tukunya, ki ɗora a tukunya, ki samu allon sha, ki rubuta Ar-Rahman daga farkonta har ta. In kin gama rubutun, sai ki wanke, ki zuba a cikin tukunyar da ke da kaza a kan wuta kenan. Sai ki zuba gishiri da magi da ɗan attarugu, ki dama. Wato in ta damu sai ki cinye, in ta dahu, wato ki dafa ta, in ta dahu kenan, sai ki cinye tsokar kazar, amma kada ki tauna ƙashin. In kin cinye tsokar kazar, ki shanye ruwan ƙashin kazar, wato da saiwar bagaruwar ki haɗa ki binne. Wato ƙashin kazar da saiwar bagaruwar da kika sa a cikin kazar kenan, bayan kin cinye tsokar kazar kenan, za ki sanya, za ki binne ƙashin da saiwar bagaruwar, ki rami ki binne. Ingantaccen sirri ne mai kyau. In kina neman ƙarin bayani, wato sai ki gwada ki shi. Wato wannan sirri ne da in dai namiji ya dandane ki, ƙarya ne ya iya haɗa ki da wata ƴa mace. Dole ne ki bambanta da sauran mata, dole ki hice, ki zama sarauniya wato a birnin zuciyar mai gidanki. To masu sauraron mu, kun shi wato sirri na farko kenan. Na biyu kuma, ki sami kankana guda ɗaya, wato kankana ɗaya guda, ki rubuta wa shamsu har ƙarshen ta ƙawa uku. Ki wanke rubutun, sai ki matse wato kankanar ki. Kankana ita ce pastek. Ki haɗa da ruwan rubutun ki sha, wato ni'ima ba za ta yanke miki ba insha Allah. Ki gwada kuma ki gani. Sai mu zo ga sirri na uku. Ki samu 'yan shila aure ɗaya, mace da namiji kenan. 'Yan shila, masu sauraron mu da dama sun san su, wato 'ya'yan tantabara ne guda ɗaya, wato mace da namiji kenan, couple kenan zaki nema. Ki rubuta alam na shiraha ƙawa tara. In kin gyara su, sai ki kwashe kayan cikin su, ki wanke su, ki saka a tukunya, ki zuba rubutun a kai, ki zuba ɗan kaɗan ɗan kadafi, wato da kake cokali ɗaya. Idan ta dahu, ki cinye tsokar, ki shanye roman, ki binne kashin. Sirri ne muhimmin, wato in kina neman ƙarin bayani ki nemi, wato ki gwada ki gani. Mu je kuma ga sirri na huɗu. Sai ki samu kabu malam, wani icce ne, idan aka je wurin masu sai da gitti aka tambaya za su gwada muku. Ki samu wato kabu malam, ki dake shi ya yi lugui-lugui, ya daku sosai. Ki samu tsokar nama, ki dawa ta, wato ki zuba cokali ɗaya na dakakken kabu malam kin garin kenan. Sai ki dawa, wato ki cinye naman, ki shanye roma. Ƙarin ɗanɗano da ni'ima a jikin ƴa mace. Kashi na biyar, sai ki samu ɗanyen kwai guda ɗaya, ki hosa shi, ki juye a ɗan ƙaramin kwano. Ki samu ganyen shayi, ki tsoma shi a ruwan zafi ya ɗan jiƙu, wato shayi kamar Lipton kenan in ka same.
Shi ka jiƙa a cikin ruwan zafi, idan ya jiƙu, wato sai ka tsame wannan ganyen ka yar. Ruwan za a haɗa wato da wannan kaɗaɗɗen ƙwan naki ɗanye guda ɗaya kenan, ki kaɗa ya kaɗu sosai, wato ki matse wannan ganyen shayin a kan ƙwan, ki zuba ruwan kenan, sai ki sa cokali ki yi ta kaɗa ƙwan tare da ruwan shayin nan da kika dafa har sai ya tsinke. Kin ga yana yauƙi, sai ki ɗaga, wato ki shanye shi gabaki ɗaya. Idan kika sha ko ƙyamas kike, wato idan kika sha ko da ƙyamas kike, sai kin ji danshi danshi a jikinki. Idan kuma mijinki ya kusance ki, sai ya ji bambancin ki fiye da kullum, dan yana ƙara ni'ima sosai, yana ƙara ɗanɗanon ƴa mace. Ki gwada, 'yar uwata, ki gani. Sirri na biyar, ko da yake malama inji ka dode kunnuwanka. Sai sirri na biyar, ƙarin ni'ima da sa ɗanɗano a jikin mace. Ki samu farar albasa, ki yayyanka ta irin haɗu-haɗin nan, wato kamar za ki sa a dafa duka ko kuma mu ce a surundo, ki yi ta a rondel rondel kenan. Sai ki watsa kwanki, ki zuba a kai, ki kaɗa shi sosai, shi ruwa-ruwa, wato ki cinye, zai ƙara miki ni'ima sosai da ɗanɗano. Na bakwai shine ƙarin ni'ima ɗanɗano a jikin ƴa mace. Idan kin tashi da safe, ki soya ƙwai da man zaitun, wato man olive kenan, ki fara cin sa kafin ki ci komai tun da safe, uwar gida, in kin tashi daga kwanciyar ki kenan. Kika yi sallar ki, bayan kin wanke bakin ki kin ƙare, kafin ki karin kumallo, wato sai ki tashi tun da safe ki soya ƙwai da man zaitun, wato man zaitun shine mai na olive. Ki fara cin sa kafin ki ci komai, zai kawo miki ni'ima sosai a jikinki. Na takwas na ƙara ɗanɗano da sa ni'ima a jikin mace. Garin baƙin algaruf, wato gwangwani ɗaya za ki nema, dan basha, wato dan basha shanana gwangwani ɗaya. Sai ki haɗa su waje ɗaya, ki rinka ɗiban cokali ɗaya kina damawa da madara kuma, wato kina shan shi. Sai na tara, ƙarin ɗanɗano da ni'ima a jikin mace. Ki samu asuwakin mata dogo guda ɗaya, wato makankari na baki, na hura kenan na mata. Ki samu gyaɗar mata cikin ƙaramin gwangwani na tumatir. Ki samu ciku, wato felele ɗaya. Ki samu ƙaramar jaka, wato jaka ta alewar mata guda ɗaya. Sikir na mata, na san masu sauraron mu da dama sun san shi. Ki sami 'ya'yan zogale, wato 'ya'yan zogale su ne 'ya'yan zogale dai, wato in kin samu 'ya'yan zogale cikin gwangwanin tumatir, sai ki haɗe su gaba ɗaya, ki dake su su zamo gari gaba ɗaya, sai ki masa madarar ruwa, wato ku juye ta a kofi, ki ɗebo haɗin garin nan cokali ɗaya, ki dama ki shanye. Don Allah 'yar uwa ki gwada ki gani, zai ƙara miki ni'ima da ɗanɗano, ki ga sambatu wajen mai gidanki. To ina ga malama Injin, dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku masu sauraron mu. Sai kuma mu je ga ƙarin ɗanɗano da sa ni'ima a jikin mace kashi na 10. Ki nemi ganyen tagara na gwangwani ɗaya, hakin daka rabin gwangwani, busasshen dabino gwangwani ɗaya, asuwakin mata dogo guda ɗaya. Ki haɗa ki daka, ki rinka dama cokali ɗaya babba a madarar ruwa kina sha haɗe da wannan haɗin, yana ƙarawa mace ni'ima sosai har sai ta kusa zautar da mai gidanta. Sai wato na kashi 11, ƙarin ɗanɗano da ɗiya, wato da ni'ima a jikin mace na kashi 11. Ki samu sabuzu, wato ko gwangwani ɗaya, geron mata rabin gwangwani, minansa wato gwangwani ɗaya, tagara na gwangwani ɗaya. Sai ki haɗa su ki zuba a tukunya, ki sa ruwa kofi 3, ki tafasa shi, sai ki sauke, ki tace shi, ki zuba a filas ɗin shayi, ki wuni kina shan sa, wato da kaɗan kaɗan a ɗan ƙaramin kofi, ana so ki shanye shi a wunin ranar. Don Allah 'yar uwa ki gwada ki gani, mai gida ya kusan Wato idan ya kusance ki, ki ga yadda za ki sa shi tsalle da nishaɗi, ki zamo abin tattali da riritawa a wajensa. Kayya wato ‘ya'ya wato kin da kika dafa ki, wato da kika dafa ki kaɗa ce ba, wato ke kaɗai ce kika san wato yadda mai gidan naki zai kasance a rannan. Ba zubarwa zaki ba, wato zaki ba baza su a ranar su bushe gaba ɗaya, sai ki sake amfani da shi. Wato wa'innan 'ya'yan itatuwan da muka zayyana muku kenan. Bayan ka yi amfani da shi ma kana iya shanya shi a ranar ka ƙara yin amfani da shi, tunda su dafa su ne ake yi kenan, ruwan ne ake tace a yi amfani da shi. Ki riƙa shan shi kaɗan kaɗan a wunin, ki shanye duka ruwan kenan. Itatuwan kuma kina iya shanya hallau, ki riƙa in ya bushe kina iya yin amfani da shi, ba a zubarwa.